Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da kasancewa tare da ku a cikin hikayar Aziza da Azizu mai bege da wanda ake bege, wanda kuke sauraro daga bakin ne Shirahi Usman a nan tashar Hausa Novel TV. To kafin dai komai, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. In ba a manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Azizu ya isa ga yawo, ya isa ga wata yarinya har ta shigar da ya isa ga tsohuwa har ta sada shi da wata yarinya, ya shiga gare ta kuma aka ɗaura aure gare su har ya tara da ita. Azizu ya ci gaba da baiwa Tajul Muluki labari ya ce, bata gushe ba tana magana tana daɗaɗa min rai, ni kuma ina bakin ƙoƙari na gare ta har ya zamana ana jin motsinmu daga waje. A yayin nan muka kai ƙololuwar jin daɗi, sannan muka zauna muna hirar arziki da jin daɗi har barci ya kwashe mu. Da asubahin na tashi zan fita daga gidan, yarinya ta ce da ni tana dariya, kana tsammanin shiga gidan nan kamar fitarsa ne? Kana tsammanin za ka yi mini kamar yadda ka yi wa Bintu Dalilatu maha'inciya? Ka daina wannan tunani domin kai mijina ne bisa doron shari'a. Idan kana halin maye ne to ka dawo hankalinka, kuma ka sani wannan gida ba a buɗe shi sai bayan shekara, sau ɗaya ake buɗe shi a shekara. Idan kana shakka ne to je ka ƙofar gidan ka gani. Na miƙe na nufi babbar ƙofar fita na tarar da ita a rufe an garƙame ta. Na dawo na shaida mata abin da na gani. Ta ce, Azizu nawa, a gidan nan muna da dukkan abin da muke buƙata na abinci da kayan marmari da kayan zaƙi da sukari da nama da kajiyar dabbobi da madara wanda zai wadace mu tsawon lokaci. Ita ƙofar nan ba a buɗe ta sai an yi shekara cikakkiya, wata 12, ba za ka samu fita daga gare shi ba sai bayan wannan lokaci. Da na ji haka sai na riƙa tafa hannu ina cewa, la haula wala quwwata illa billah. Ta matso kusa da ni ta ce, kar ka ji tsoron komai tunda ka iya aikin zakara kamar yadda na ce maka. Ta bushe da dariya, ni ma na yi dariya, na amince da kalamanta, na miƙa wuya gare ta, kullum ina mata aikin zakara. Muna cin abinci, muna sha, muna wasanni tare har shekara guda ta cika. A wannan lokaci ta ɗauki ciki ta haifar min ɗa namiji. Da ranar shekara guda ta cika, na ji mazaje na buɗe ƙofar gidan suna shigowa da kayan abinci. Na miƙe zan fita, matata ta ce, ka haƙura mana sai dare ya yi kana ka fita kamar yadda ka shigo. Na zauna ina jira cikin ƙagauta har aka yi isha'i, sannan na shirya na fita ina mai fargaba, ina mai rawar jiki. Ta tsayar da ni ta ce da ni, ni kam wallahi ba zan bari ka fita ba sai ka yi min alƙawarin za ka dawo kafin a rufe gidan. Na amince da haka, na yi mata rantsuwa bisa gaskiya da takobi da littafi da saki cewar zan komo gare ta. Sannan na shirya na fita zuwa gona, na tarar da gonar a buɗe kamar yadda yake bisa al'ada. Na ji tsoron fushinta gare ni, na ce a raina, yanzu me zan ce mata shekara guda ban zo ba? Na shiga tantamar ko zan samu yarinyar nan kuwa a wurin. Na ji ina buƙatar kuma na je na ga mahaifiyata. To amma dare ya riga ya yi, saboda haka sai na sa kaina na shiga cikin gonar. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 125 Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshakin sarki. Sai saurayi Azizu ya ce da Tajul Muluki, yayin da na shiga gonar nan na doshi rumfar da muke haɗuwa, sai na samu Bintu Dalila maha'inciya a zaune ta haɗa kai da gwiwa, kamanninta sun jirkita, kunduƙinta da idanunta sun koma ciki. Yayin da ta ganni ta ce, yabo ya tabbata ga Allah da ya ƙaddara kuɓutarka. Ta yi nufin ta miƙe tsaye sai kuma ta faɗi saboda farin ciki. Na gaishe ta sannan na matsa kusa gare ta na sumbace ta na ce, ya kika san ina zuwa a yau? Ta ce, wallahi ban san da zuwanka ba, amma shekaran nan guda kullum ina zuba ido da zuwanka dare da rana, bana bacci bana cin abinci. Haka na kasance tun ranar da na baka sabuwar riga ka ce min za ka je ɗakin wanka ka dawo. Na zauna ina sauraron zuwanka, a dare na farko ban ganka ba, na jira dare na biyu baka zo ba, haka na uku har shekara guda.
Ban taɓa tsammanin za ka dawo ba, saboda haka dama masoya suka kada. Ta dube ni ido da ido ta ce, "Yanzu faɗa min abin da ya hana ka zuwa wurina yau shekara guda." Na faɗa mata labarin komai da komai, ta fahimci cewa na yi aure har ma na haihu. Launinta ya sake, na ƙara da ce mata, "Yau ma na zo ne kurum mu gaisa, zan koma wajenta kafin asubahi." Ta ce min, "Wato bai ishe ta ba da ta yaudare ka, ta aure ka, kuma ta zaunar da kai tamkar ɗan kurkuku shekara guda ba, bai ishe ta ba sai da ta sa kai rantsuwar za ka koma mata a wannan dare, ta ƙi amincewa ta zauna tare da ni ko da uwarka sai dai ita, saboda haka ta yi maka wulaƙanci. Ta yaya za ka guje mani da uwarka har shekara guda kuma ka sake koma mata? Ni na fara saninka gabanin ta san ka, amma Allah ya ji ƙan 'yar baffanka Aziza, domin abin da ya same ta ba kowa zai iya jimirin haka ba. Ga shi ta mutu tana mai baƙin ciki, ta yi haƙurin da babu wanda ya makamancinsa, ta kiyaye ka daga gare ni, ba domin ita ba da tuni na halaka ka, domin ina da ikon da zan ɗaure ka ko na kashe ka." Ta yi kuka matsananci, sannan ta yi mini wani irin kallo cikin fushi. Yayin da na ganta cikin wannan hali, sai na ji gaɓoɓina sun saki, na ji tsoronta, na zama kamar kitse a cikin wuta. Sannan ta ce min, "Yanzu ba ka da wani amfani gare ni tunda ka yi aure har ka haihu, ba ka cancanci zama tare da ni ba." Ta ƙara da cewa, "Ni waɗanda nake kulawa samari ne marasa aure, tunda ka yi aure kuwa amfaninka ya ƙare gare ni. Wallahi zan dasa wa wancan shegiyar ciwon zuciya saboda kai. Daga yau ka zama ba za ka kuma rayuwa da ni ba ko da ita ba." Ta yi kururuwa ga kuyangi suka shigo su 10, kafin na ankara sun kama ni suka buga da ƙasa. Ta ɗauko wata sharɓeɓiyar wuƙa ta ce, "Ba zan yanka ka kamar yadda ake yanka bunsuru ba, zan yanka ka ta ƙeya domin abin da ka aikata min da kuma wanda ka aikata wa 'yar baffanka kafin ni. Na ɗaga idanuna na ganni tsakanin kuyanginta sun turmuza kundukuƙina a ƙasa kuma ga wuƙa mai kaifi a hannunta. Na sakankance na miƙa wuya ga mutuwa. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 126 Shahrazad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki." Waziri Dandanu ya ci gaba da ba wa Lau'ul Makani labari ya ce, Saurayi Azizu ya ce da Tajul Muluki, yayin da na ɗaga idanuna na ganni tsakanin kuyanginta sun turmuza kundukuƙina a ƙasa kuma ga wuƙa mai kaifi a hannunta. Na sakankance nan take na miƙa wuya ga mutuwa, na yi kuka mai yawa, na roƙe ta afuwa amma ta yi biris, sai ma ƙara wahalar da ni da ta yi. Ta umarci kuyangi su mayar da hannayena baya su ɗaure, suka aikata haka, suka kwantar da ni, ta zo ta hau gadon bayana, biyu daga ciki suka zauna a kan ƙafafuna, biyu kuma suka riƙe hannayena da ke ɗaure. Ragowar kuma suka tashi tare da ita suka rufe ni da duka tun ina kuka har muryata ta disashe na suma. Yayin da na farfaɗo na ce a raina ina ma ta kashe ni na huta da azabar wannan duka. Ina cikin wannan halin na tuno da 'yar uwata, na kuma tuna da abin da take ce min kullum. Allah ya kiyaye ka daga sharrin mata. Na shiɗe na kuka mai yawa har muryata ta daina fita, na sake suma ban san inda kaina yake ba. Bayan na farfaɗo ta sa suka cire min tufafi. A daidai wannan lokaci Allah ya sa na tuna da baitin nan da 'yar uwata ta koya min. Cikin zafin riƙonsa na ce mata, "Ki sani cewar cika alƙawari na da daɗi, warwarewa kuwa mugun abu ne." Yayin da ta ji haka sai ta fashe da kuka ta ce, "Allah ya ji ƙanki Aziza, ya ba ki aljannar Firdausi sakamakon asarar ƙuruciyarki. Wallahi na faɗa ma gaskiya, Aziza ta cece ka a lokacin rayuwarka kuma ta taimake ka bayan mutuwarta. Yanzu dai albarkacin waɗannan kalmomi na ƙyale ka da rayuwarka, amma ba zan bar ka haka ba. Zan yi maka taban da zai tsare ka daga wancan munafukar da ta hana ka zuwa wurina." Ta umarci kuyanginta da su ɗaure ƙafafuna su zauna a kan ƙirjina, ta ɗauko ƙarfen dalma ta sa a wuta har ya zafi jawur, sannan ta sa kuyangi suka cire min wando, ta ɗaɗara min ƙarfen a maƙarfafata, nan take na suma saboda azabar ciwo da raɗaɗi. Bayan na farfaɗo na san dai sun sa zare a wurin al'aurata. Ina kallonta ta sa hannunta ta kama zakarina ta yanke, na zama daidai da mace.
Na sake suma saboda tsananin zafi da ciwo. Na ji kamar ba a duniya nake ba. Ta toshe min wurin raunin da wani garin alkama a lokacin da nake sume. Yayin da na farfaɗo sai na ga jinin ya tsaya, ya daina zuba. Daga nan ta sa kuyangi suka kwance ni, suka kawo min kaskon abin sha na sha. Sa'an nan ta ce min, "Tashi ka tafi can wajen wadda ta aure ka, ta sa ka yi min rowar dare ɗaya, kuma Allah ji ƙan Aziza wadda ta ceci rayuwarka kuma ba ta taɓa tona asirin soyayyarta ga kowa ba. Babu shakka ba domin ita ba da yanzu ba ka cikin duniyar nan, da yanzu na yanka ka. Tashi ka tafi, ni yanzu ba ni da buƙatar komai a wurinka. Abin da nake biɗa a wajenka na riga na yanke shi, babu shauran abin da zan yi da kai. Ban damu da kai ba, kuma tashi ka san inda dare ya yi maka. Ina daɗa addu'ar Allah ya ji ƙan 'yar baffanka." Ta zungure ni da ƙafarta, ta ɗuma min dundu, ta tunkuɗo ni waje. Na ji ba zan iya tafiya ba, a haka na rarrafa kaɗan-kaɗan har na isa gidan matata, na tarar da shi a buɗe, na shiga da ƙyar sannan na faɗi sumamme. Matata ta ɗauke ni ta kai ni ɗaki, ta kwantar da ni, sannan ta duba ƙasan marata ta ga na zama daidai da mace. Bacci mai nauyi ya kwashe ni. Yayin da na buɗe ido sai na ga an jefar da ni a cikin juji can a bayan gidan. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 127 Shahrazad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki." Waziri Dandano ya ci gaba da ba wa Lau'ul Makani labari ya ce, "Saurayi Azizu ya ce ga Tajul Muluki, matata ta duba ƙasan marata ta ga na zama daidai da mace, bacci mai nauyi ya kwashe ni. Yayin da na buɗe idanuna sai na ga an jefar da ni a cikin juji can a bayan gidan. Na tashi ina nishi na nufi gidanmu. Yayin da na shiga na samu mahaifiyata tana kuka tana cewa, ina ma zan san inda ɗana ya shiga. Yayin da ta ganni ta tashi ta rungume ni da murna, ta lura da yadda yanayina ya jirkita. Ta gane cewa ba ni da lafiya, duk fuskata ta sake ta yi baƙi. Na tuno da 'yar baffana, yarinya mai sona, mai ƙaunata ga dukkan abin da ta yi min na kulawa da kyautatawa. Yanzu kan lokaci ya ƙure, alƙalami ya bushe. Na gane ita ce kaɗai mai ƙaunata da gaskiya. Na yi kuka mai yawa saboda ita. Mahaifiyata na zaune gabana tana kallon ta ce min, "Ya ɗana, ka sani cewa mahaifinku ya rasu." Wannan ya ƙara cunkusa min baƙin ciki. Na yi kuka karo na biyu har sai da na suma don yawan kuka. Bayan na farfaɗo na kalli inda Aziza ke zama tana kuka a lokacin da ban damu da ita ba. Na sake ɓarkewa da wani kukan. Na ci gaba da kuka ina nishi ina shashsheƙa har tsakiyar dare. Mahaifiyata ta sake ce min, "Mahaifinka ya rasu yau kwana 10." Ni kam a raina ba na tunanin kowa sai Aziza. Na faɗa wa uwata na ƙara da cewa haƙiƙa na cancanci abin da ya same ni saboda alhakinta, domin na yi watsi da wadda ke so na tsakani da Allah. Mahaifiyata ta ce mini, "Me ya same ka?" Na kwashe labarin duk abin da ya wakana gaba ɗaya na shaida mata. Ita ma ta ɓarke da kuka. Bayan ta gama kukan, ta tashi ta ɗauko min abinci da nama da abin sha. Na ci ɗan kaɗan na sha ruwa, sannan na sake maimaita mata labarin da dukkan abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Ta yi salallaminta sannan ta ce, "Godiya ta tabbata ga Allah da bata yanka min kai ba." Ta zauna tana jinyata tana bani magani har kwana 10 na warke sarai, lafiya ta ta dawo yayin da ƙarfi ya dawo mini. Mahaifiya ta ce da ni, "Ya ɗana, yanzu ne zan baka ajiyan nan da ‘yar uwarka ta sa na rantse ba zan baka ba sai lokacin da na kana kuka saboda ita. Yanzu kuwa na ga haka." Ta tashi ta buɗe akwati ta ɗauko ƙyalle mai zanen bareyi a jiki wanda na taɓa ba wa Aziza a baya. Na karɓa na duba na ga an rubuta wannan waƙar a jiki. Matan nan kyakkyawa, wa ya koya miki zane? Mai wahala mai isharori da wuya a gane. Kina kashe dukkan mai sonki a cikin mutane. Kin manta da ni tun ranar da muka zam saduwa. Allah ya sani ba zan taɓa mantawa da ku ba, kuma sai kuka zarge ni da zance mai guba. Mutuncin naku kenan ba zancen soyayya ba. Ban san yadda soyayya take ba, take zama mai cutuwa ba. Idanuna sun daina bacci sai dai hawaye, suna cikin so har abadan kuma ba su tawaye. Kun kasance kuna nishaɗi abinku babu waiwaye, kuna rikici tsakaninku ni ce nake gyarawa.
Ina roƙonku da alƙawari ku cika magana. Idan kun ji na mutu, ku zo bisa kabarina, ku rubuta wannan waƙar a tudun kabarina. Ku dubi girman Allah ku yi haka, 'ya'yan uwa. Yayin da na karanta wannan waƙar sai na ji baƙin ciki mai yawa, na yi kuka mai tsanani, sannan na buɗe mayanin sosai. Wata takarda ta faɗo daga ciki. Na buɗe takardar na ga an rubuta kamar haka: Ka sani ya ɗan baffana, ni na ɗauke ka jini na ne, kuma ina roƙon Allah bayan mutuwata ya sada ka da wadda kake so. Amma idan wani abu ya faru tsakaninku da Bintu Dalila maha'inciya, kada ka koma wajenta kuma kada ka sake ka kula wata mace nan gaba. Ka haƙura da bala'inka, domin kuwa ba domin ajalinka bai ƙarato ba da tuni har an manta da kai lokaci mai tsawo. Amma godiya ga Allah da ya ƙaddara mutuwata ta zo kafin taka. Ina fata ka riƙe wannan ƙyalle ka kasance tare da shi a koyaushe, zai riƙa ɗebe ma kewa bayan raina. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta kaɗe zancenta mai daɗin saurare. Mu ma a nan lokaci ya riske mu, mu ma za mu kaɗe namu zancen mai daɗin saurare. To jama'a, kusan dai a nan zan iya ce muku mun kawo ƙarshen wannan hikaya ta Aziza da Azizu. Hikayar mai bege da wanda ake bege, wanda wannan hikaya fa kada ku manta Tajul Muluki ake baiwa, wato shi Azizu ne yake baiwa Tajul Muluki a tun farkon haɗuwansu a cikin daji. Wanda shi ma wannan hikaya na Tajul Muluki ban faro muku hikayan tun daga farko ba, wato shi ma wannan hikaya wani sarki ne ake bashi, wato sarki Lau'ul Makani, wazirin shi Dandanu shi ne yake bashi wannan hikaya. To a nan dai muka ƙarƙare da hikayan Aziza da Azizu, sai ku tsaya dawa tun farko na faɗa muku wannan hikayan na masoya ne masu tsantsan soyayya. So wannan hikaya dai kun ga tana da darasussuka da dama, kuma ku kanku idan kuka zauna kuka nazarci darasin za ku gani. Ka so wanda yake son ka dan Allah, kada ka so wanda baya son ka dan Allah. Shi kun ga Azizu nan bai gane mai son shi da gaskiya ba. Kada ma in ce zan muku wani sharhi, to kawai ba zan bar ku kada a manta kuna tare da ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe kana a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa samun duka sambaɗe-sambaɗe ɗin littattafanmu da zarar mun ɗora.